Zan yi sujjada tafiya yadda ake yin sujjada. Yanzu ina zaune, zan yi sujjada. Idan mutum zai yi kabbar sujjada, zai yi ne yana tafiya, ba cewa zai Allahu akbar sannan yi sujjada ba, kuskure ne. An gane? Allahu akbar. To ɗagowa fa, Allahu akbar. Ba kuskure. Yanzu wanda zan yi kuskure ne, na yi sujada haka, Allahu akbar, kuskure ne. Ya ake so a yi? Na yi sujada, Allahu akbar. Kaga ina zama ina ƙara kabbarata. Kun fahimce ni? Tayyib. Sai kuma hannun mutum, idan mutum yana in ya ɗago daga sujjada, abinda malamai suka ce, an ruwaito yadda annabi yake, yana ɗora hannayensa, tafin hannayensa akan cinyoyi, kuma yana haɗe ɗan yatsun haka a haɗe, ba haka ba. Kenan kun ga haka, ga hannayena akan cinyoyina, wannan shine daidai. Hannaye haka akan cinya, ba wai haka haka ba. Duk wanda kaga ya haka ya haka, to a wannan riwaya da aka faɗa ba daidai ba. Ina tunatar da kai, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ka rinka riƙewa fa, ka rinka riƙewa saboda kai sallar Allah ya karɓa. Ka haɗe yan yatsu kai haka. To sai maganar sujada. Satin da ya wuce mun yi sujada da yadda ake yi. Kada mutum ya sujada ya haɗa damtsansa nan, damtsansa nan da nan, sannan kada kuma ya haɗa tsintsiyar hannunsa nan da nan haka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa yujafi an jambaihi, an gane, yana budawa. To sai kuma maganar zama a cikin in na ɗago daga sujada, zaman zan juya zan kalli haka don ku gano kafafuwana yanda malamin ya ce. Ga kafafuwana guda biyu, haka ne? Wannan ita ce mai hagun, wannan ita ce hagun ko? To sai a mata haka, kaga ka shimfiɗe ta, wannan ita ce mai. To sai ka naɗe ɗan yatsunta haka, sai ka yi haka, sai ka zauna a kan, yanzu kun ga na zauna a kan ƙafata ta me, ana kallo? Kun ga in kun lura da ƙarshen ƙafan yatsuna na hagun suna kallon cikin, ina suke kallo? Cikin ƙafata ta dama. Sannan ƙafar daman kun ganta a kafe? Kun ganta? To yaya 'yan yatsun daman za su yi su ɗin ma a sa su dole su kalli gabar kamar yadda ni ma na kalli gabar. Kenan abinda wasu suke in sun yi sujjada, mutum ya haka, kalli ɗan yatsun sai su kalli yamma. Ka san wasu suna haka ko? Sai su yi haka haka, sai su shimfiɗe haka. A wannan yadda malam yake faɗa ba haka ba ne, haka zai ya kafe su, su kalli haka, su kalli gabar. Sannan yatsunsa wannan na ƙafar hagun su kalli nan, kaga zai zauna akan ƙafarsa ta hagu. To akwai wani zaman kuma, wannan sunansa al-iftirash. Zama biyu ne a fiƙihu, an koya mana zama kala biyu, akwai al-iftirash, akwai at-tawarruk. Menene al-iftirash? Shimfiɗa ƙafar hagun, shimfiɗa ta ka zauna a kanta shine al-iftirash. Kun ga yanzu ai wannan na shimfiɗe ta, zama akan ƙafar hagun a shimfiɗe shine al-iftirash. To wannan nau'i na farko, wannan ana yin sa a zaman farko a sallar isha'i, zaman farko a sallar la'asar, al-iftirash. To akwai kuma at-tawarruk. At-tawarruk shi kuma shine ake shigarwa haka, sai mutum ya zauna akan me duwawunsa na hagun din haka. Kun ga haka? To ita kuma wannan kafar gata ta fito, at-tawarruk. To shine ake cewa a zaman tahiyan ƙarshe sai a yi me, a yi tawarruki, a miƙe haka, a zauna akan cinya. Kaga yanzu ba akan kafata ta hagu na zauna ba, amma dai kafata ta dama na kafe ta tana kallon alƙibla ɗan yatsunta. Sannan kuma kafata ta hagu na shigar da ita ƙarƙashin wato a sangalali na dama.
To wannan shine al-iftirash. Duk lokacin da ka yi zaman tahiya na assalamu alaikum sai kai wannan. To yanzu a sallah asubahi wani zama ake? Al-iftirash ko at-tawarruk? Iftirash, tunda ai raka'a biyu ce, sai a haka kenan a sallah asuba misali. Wannan idan mun ɗauki wannan mazhabar kenan. Yawa, akwai mazhabar da duk zama ɗaya ne kawai, kawai zama ɗaya ne. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. To kenan a sallan nafila gaba ɗaya al-iftirash ake ko at-tawarruk? Nafila iftirash ake, ba zungura kafa a zauna a cinya ba. An fahimta? Yawwa.
Danganta da raka'a mutum nawa zai, tunda ana raka'a huɗu a jere.
To me raka'a huɗu a jere, ai raka'a me raka'a huɗu a jere ai wannan zai ai zama ɗaya zai, zama ɗaya zai, zama ɗaya zai kenan zai yi wannan ce al-iftirash zai, tunda raka'a huɗu yi. Me kuma yin zaman assalamu alaikum assalamu alaikum bibiyu sai ta yin al-iftirash. Kun fahimce ni? Wannan ya fito ko? Yanzu an gane wannan zaman? Ka shimfiɗe kafarka ta hagu, shimfiɗe ta. Masu yin haka ba to haka. Wannan sunansa al-iqa'a. Sunan wannan zaman al menene al-iqa? Ka kafe kafafuwanka na dama da na hagu, ka zauna a kansu, kuma 'yan yatsun su kalli ina? Yawwa. To wannan akwai wata riwaya da ta zo cewa wani lokacin annabi yana yin al'iqa'a a tsakanin sujjada guda biyu. Yanzu na yi sujjada ɗaya haka, Allahu akbar. Kun gani? Dama mun ce a haɗe me? A haɗe yatsun kafa, a haɗe kafafuwa ko? Kuma wai jafi an jambaihi ko? Yawwa. To idan ya zo yanzu na ɗago daga sujada, Allahu akbar, kaga ban yi wannan zaman da na yi ɗazu ba. Wannan sunansa me? Al'iqa. To an ruwaito wani lokacin annabi yana yin al'iqa wani lokacin, ba da yawa ba. Wasu suka ce ko a sallar dare yana yi, ko kuma a sauran salloli yana yi, amma ba kullum ba. Wannan shine al'iqa. Kun fahimta? Yawa, duk da dai akwai saɓanin malamai akan al'iqa'a din, amma dai fassarar farko dai mu ɗauki wannan shine al'iqa'a din. Kun fahimci wannan da kyau ko? To mun gama da wannan, mun gama da sujjada, sai kuma yanzu zaman sujjada, sai kuma mu ɗora gaba insha Allah.